Barkanmu da dawowa. A tare da ni a zauren namu na matasa na wannan makon akwai matasa waɗanda suka yi amfani da dandalin sada zumunci wajen ganin sun taimakawa kansu da ma al'umma baki ɗaya. Ina tare da Ibrahim Saraki da kuma Fatima Fage. Barkanku da zuwa filin matasa.
Yauwa,
Yauwa. Gare ka Ibrahim. A matsayinka na matashi da kake mu'amala da dandali na sada zumunci na zamani irin su Facebook, ta ya kuka fara naku group ɗin? Yaushe kuka fara kuma yawan mabiya nawa kuke da shi?
So alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Mu dai mun fara wannan harka ta Facebook ne tsawon wajen shekara 2 da suka gabata a baya. Mun fara ne tun daga makaranta, high institution, har muka shiga mataki na jami'a. Muna ƙoƙarin yadda za mu haɗa kan matasa gabaki ɗaya, matasa zuwa dunƙule gu ɗaya, a daina faɗace-faɗace, a daina wasu abubuwa da suke saɓanin tarbiyya da al'adun wanda suke makaranta a wannan lokaci. So mun fara Facebook ne ta wannan tsarin. Daga bisani muka ga ya kamata mu zo mu buɗe wani group wanda za mu kira mutane da ko'ina da ko'ina, ba iya abokanmu kaɗai ba, mutane da suke different jihohi da na nesa da na kusa da wanda suke ma ba a ma ƙasa ba. So mun yi wannan ƙoƙarin kuma mun samu nasara. Muka fara da mutane mutum 20, a yanzu mun kai wajen mutum 20,000 da wani abu, kuma har kullum shiga ake, shiga ake. Kuma muna ƙara samun nasarorin da mutane suke shigowa, ba ma samun yawanci irin fitintunu sauransu. Kowa yana bin ƙa'idoji, yana zama yadda ake zama a cikin group, kwanciyar hankali, kowa yana bin kowa daidai da daidai. Wannan shine hanyar da muka faro Facebook. Mun faro shi ta wannan hanyar kuma muna ƙasan mutane ko da yaushe, muna samun ƙaruwar mutane suna shigowa kuma suna mana godiya irin yadda suke jin daɗin yadda muke mu'amala da kowa da kowa cikin kwanciyar hankali. Wannan shine ta yadda muka faro zuwa kuma inda muke a yanzu.
Ko me sunan dandalin naku?
Sunan dandalinmu na farko mun samu 'yan huɗu na Bilikan. Daga bisani ganin muna ƙara samun mutane suna ta shigowa daban daban daban, sai muka yi tunanin mu canja mai wani suna, inda muka sa mai Nishaɗin Dala. Inda wannan suna, suna ne matuƙar tarin girma, misali da ake kiran Kano ta Dabo Tumbin Giwa, kuma ga Dala shine abin da muka amfani da wannan title na sunan wannan jiha tamu Kano, muka sa mai Nishaɗin Dala. Shine inda muke kasance da sunan a zuwa yanzu haka. Kuma still a hakan dai ƙarƙashin Facebook ɗin muna ƙara buɗe wasu group group ƙanana wanda muke parking ɗin wasu wanda ba su ci shigo cikin ba. Muka yi ƙananan group da manyan group.
Bayan wannan kenan.
Bayan wannan kenan.
To gare ki Malama Fatima, ko kuna da wata manufa ne kamun kuka buɗe wannan, ko kuma in ce kuka haɗa wannan group ɗin naku?
A'a, muna da manufa haɗa zumunci kuma alhamdulillah mun ga juna, yawanci daga cikinmu gaba ɗaya mun yi taro na ganin junanmu, kuma har yau muna tare muna zumunci gaba ɗaya.
Da kyau. To Malam Ibrahim, idan ka ga dandali an ce dandali ta karɓu har take da mabiya irin yawan yanda kake faɗa, to tabbas akwai abin da ake a cikinta da yake jawo hankalin al'umma. To wani irin gudunmuwa kuke bayarwa da har ya sa kuka karɓu haka?
Eh, alhamdulillah, gaskiya wato a Nishaɗin Dala har kullum muna ƙara farin ciki. Shi wannan group akwai abubuwa masu tarin yawa da ake gudanarwa a ciki, wanda wannan abun ya sanadiyar da mutane suke ta ba mu gudunmuwa iri daban daban daban. Amma babban maƙadusin abin da group ɗin ya ƙunsa, wanda kuma ni na yaƙinin shi ne ke ƙara mana farin jini har kullum, irin yadda muke iya tafiyar da kowa cikin yadda yake so ba tare da ka takura wani ba ko ka hana wani. Misali muna da ethnic group, bambancin yare da ƙabilu da jinsi daban daban. Amma ganin kowa zai zo ya abu daidai da al'adar shi da tunaninsa, mu ƙyale shi, ba ma bambancin dan kai ba ɗan ba ka ɓangaren cinmu, kana wani aƙida daban, ba ma damuwa da ce sai ka dawo lallai namu. Abin da muke kuma daɗin daɗawa wanda ya ƙara wannan group na farko, kowa yana damar ya zo ya magana. In ya magana yana buƙatar shawara ko wani abu, zai gani maza da mata, mutanen jihohi daban daban, kowa zai dinga magana. In na shawara ne a bashi, in na akasin haka ne a bashi. Misali lokacin da ake zana jarabawan exam, jarabawar JAMB ta gabata a baya, ta ɓangaren wannan group ɗin mun riga mun samu wasu damammaki da muka taimakawa 'yan uwanmu da sanin yadda su amsa jarabawa kafin a yi ta. Mun ba su damammaki, mun ba su website, sun bubbuɗa, sun yi karance-karance abubuwa da dama wanda suka amfane su. Kuma lokacin da ana kan Jarabawan ma mun yi ƙoƙarin mun ba su gudunmawa iya iyawanmu ta hanyar da su amsa jarabawa cikin kwanciyar hankali. Baya ga wannan kuma akwai 'yan mata da suke cikin wannan group ɗin, wasu 'yan makarantu ne, wasu kuma ba 'yan makarantu ba ne, amma dai bi asali dai yawan 'yan makarantu, 'yan jami'a, 'yan higher institution, 'yan secondary school sun fi yawa a cikin wannan group ɗin. Kuma alhamdulillah wannan group ɗin muna godiya ya yi sanadiyar haɗa wasu mutane soyayya, wasu kuma sun ma zama masu aure. Mun kuma samo duk a cikin group ɗin.
Duk a cikin group ɗin nan.
Mun kuma samo wasu mutane aiki a wasu gurare daban-daban wanda suke da gama karatunsu. Mun yi receiving CVs ɗin mutane a lot of, mun yi iyayen magana mun samu musu aiki. Wasu kuma mun miƙa su wani program haka da wasu na irin kamfani, musamman program na WHO organizations.
Okay.
Mun yi amfani da wannan damar tamu hanyar HIV, mun yi amfani sosai da wannan group mun yaɗa HIV, mun bayyana illolinta da hanyar da ake kariya da ita a duniya.
Okay. Kun faɗakar akan cututtukan kenan.
Yauwa, wannan ya ƙara ba mu dama muka samu lambar girma daga su hukumar WHO, World Health Organization ta duniya.
Okay. Alright.
Ta san group ɗinmu, ta ba mu lambar girma, muna ajiye ta a cikin nan ofishinmu da muke aiwatar da dandalinmu na Nishaɗin Dala.
Yayi kyau. To Malama Fatima, ko akwai wasu gudunmawar da kuke bayarwa wanda bai yi bayani a kansu ba?
Eh, gaskiya da abin da ya faɗa ana bayarwa. Duka ya faɗi gudunmawar da muke ba da a cikin group ɗinmu.
Mhm. Su kenan iya gudunmawar da kuke tallafawa da su?
Eh, haka ne.
Ok, yayi kyau. To Malam Ibrahim, akwai matsaloli da dama da ke tattare da harkan dandali na sada zumunci. Ta yaya ku naku group ɗin ya shawo kan irin waɗannan matsaloli har kuka bunƙasa?
Eh, gaskiya mun gamu da matsaloli da dama da dama da dama. Amma mun yi amfani da tunani da basira ganin mun tsarkake dukkanin wannan tarin matsalolin. Misali, ana samun mutanen da suke zuwa su sabili da suna ganin group ya ansu, ya tara mutane da dama, ma'aikata da wanda basa aiki da masu ilimi da dai duk ma wanda yake sha'awar da ya kasance matasa ya shigo cikin tafiyan nan. So lokacin da muka fara tunanin yin program da wasu some medias, a lokacin muka fara samun clashes na problem mutanen da suke ciki, wasu ce lallai sai an yi amfani da wani segment na wasu mutane, an riga an cire wasu.
Na, okay.
To na abu mun iya yin magana cewa mun ba kowa haƙurin cewar shi ne kana cikin group mutum ɗaya furta magana a ko ina ya furta ta a duniya, in dai har da wannan yawun group ne to da yawunka a ciki. So wannan abu shine so ya haifar da rikici, kuma da rikici na lokacin da za mu yi zaɓe mutane sun fito sun ce an yi son kai ganin su ba 'yan jiha ba ne. To wannan abu ma mun yi ƙoƙarin ganin mun shawo kan wannan matsalar. Don misali group ɗinmu, shugaban group na namu ɗan Kano ne, ni da nake magana ni shugaban wannan group na Nishaɗin Dala.
Okay.
Sakataren group ɗin namu kuma shi mutum ne mazaunin Ikko, ba ma Hausa ba ne ba, Yoruba ne, Lagos kenan.
Lagos kenan.
Shi kuma again PRO na wannan group ɗin Igbo ne ma, mutum ne wanda yake zaune a Ondo State. So haka dai haka dai irin wannan so many matsaloli da muka samu mun yi ƙoƙarin ganin mun shawo su ta ba kowa haƙuri, kuma mu da yake muna da number hall 'yan group ɗinmu, muna kuma kiransu tarurruka duk bayan wata 3 wanda suke daga nesa sukan zuwa, don wasu sukan zo suka sauka a hotel su kwana 2 don su ga an yi taro sun koma.
Mm. Okay. Mm.
Musamman mutanen da suke zuwa daga Port Harcourt da na Ikko Lagos da na Calabar, nan Gombe da dai sauran jihohi duk da suke zuwa.
To, yayi kyau.
Wannan shi ne.
To Malama Fatima, bayan irin wannan gudunmawar taku da kuke bayarwa, waɗanne amfani kike yi da dandalin sadarwa banda group ɗinku na amfanin kanki?
Eh, gaskiya na fi amfani a cikin group ɗin kawai don na hau na shiga group ɗin muga abin da ake tattaunawa a ciki.
Bayan shi ba ki amfani da dandalin sadarwa?
Bana amfani da shi gaskiya.
Ok. To gare ka Malam Ibrahim, kai wane amfani kake yi na kan kanka banda na group ko wannan?
Eh to gaskiya akan kaina ina amfani da dandalin sadarwa don shine abin da ya fara ban damar na fara samun aikina na farko a wata ministry a wata can jiha daban ba Kano ba.
Okay.
Hanyar sadarwa ta ban gudunmawa ta musamman, kuma na yi farin ciki da ita domin na shiga guraren da ban shiga ba a duniya daban-daban ta hanyar sadarwa.
Mm.
Na kuma yi samu dama ta wannan hanyar sadarwar na yi meeting da wasu gwamnoni ma na wasu jihohin, kuma mun yi mu'amala da gwamna musamman gwamna na Kano don mun sha ruwa da shi sakamakon group ɗinmu, ya kuma zauna da mu su wajen uku ma.
Mm.
Haka mun yi zama da gwamnan Jigawa duk dai sakamakon group da dama da muke shugabanta. Ganin cewa group ɗinmu ya karɓu, mun samu damamaki ƙawance da sauran 'yan group irin su Zumunta group, Alheri Ya Fi Mugunta, Kainuwa, haka Kanon Dabo Tumbin Giwa, haka dai duk wannan group group ne da suke on network.
Mm. Mm. Duk.
So mun samu mun yi mu'amala da su ganin cewar mu Allah ya ba mu dama mun ɗan yi karatu mai ɗan zurfi, su kuma suna da akasin haka. Mun yi mu'amala da shugabanni daban-daban daban, banda jiha matakin local government, ciyamomi da dama, haka governors mun yi wajen gwamna uku zuwa huɗu. Mun zauna su sakamakon social network. Then mun yi meeting da shugaban hukumar sadarwa ta Najeriya baki ɗaya a Abuja a harkar sadarwa lokacin da aka yi magana kan layukan wayoyi. So ma mun shiga cikin wannan issue ɗin. An zauna da mu, an jira ayyukan mu. Dan zan iya cewa mu ne muka yi ma sanadiyar da har hukumar waya na MTN suka yi gyara tsarin data ɗinsu. Sakamakon mu muka fara wannan yunƙurin har wannan gyaran ya samu. Wannan ma muna Allah godiya da muka samu damar yin haka, wanda miliyoyin mutane suna amfana da wannan abin da mu muka shiga muka yi. MTN suka gyara, kowa yake amfana.
Suka gyara. To su waɗannan gwamnoni da kuka yi harka da su suna tallafa muku wajen gudanar da ayyukan alkhairi da kuke yi na group ɗin, ko kuna samun tallafi daga wasu gurare?
Eto, alhamdulillah, misali dai kamar in fara da jiha ta jihar Kano. Muna samun tallafi ga kwamishina wanda yake kula da matasa a youth and culture sauransu. Idan muka kai mai takardun mu cewa za mu yi taro, ana ba mu gun da za mu yi taro, cikakken gu na hukumar gwamnati da tsaro da komai, a kula da mu da lafiyar mu da motocin al'umma da kowa da ya zo successful da ba mu kula ta musamman. To wannan muna musu godiya. Kuma haka muka shiga wasu jihohin da dama, taruka da muke irin na ƙungiyar mu ta Nishaɗin Dala, su ma the same suna samun irin wannan, sai dai ba su kai mu da muke samu a Kano ba.
Samu, yayi kyau.
Wannan shine.
To Malama Fatima, da ƙarshe wani shawara zaki ba wa matasa?
To gaskiya zan ba matasa shawara akan wannan group ɗin namu. Su wasu ma in suna sha'awar haɗa irinsa su haɗa, don mun samu ci gaba gaskiya sosai a cikin group ɗinmu.
Kyau. To Malam Ibrahim, kai ma shawarar ka ga matasa?
Ito shawara ɗaya zan ba matasan arewacin Najeriya a wannan hali da muke ciki, lallai su koma makaranta. Don komai yanzu ya ta'allaka ne akan ilimi. Duk matashin da bai da ilimi to tabbas zai wayi gari ya ga ana ta al'amura, babu shi, babu garinsa, babu danginsa. Wannan shi nake ba su shawara, lallai kowa ya shiga taitayinsa, ya je ya kawo makaranta, ya san me yake yi, kuma a yi ta addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, kare mu, ya taimake mu. Wannan shine abin da ya kamata kowane matashi ya ɗauke shi, shine alƙibla. Wa sharholiyar kallon bal da sauransu duk muna yi, amma muna son kowane matashi ya tsaya ya tsara rayuwarsa. Kullum aka kwana ka tashi lokaci yana ƙara tafiya, kuma ba kai ba ne yau, ba kai ba ne da gobe. Allah shi ke da wannan ikon. Saboda haka dole dole kowane matashi ya sa a ranshi cewar yadda yake yaro matashi lallai zai girma, kuma haka zalika zai tsufa, kuma a ƙarshe zai zo ya zama babu shi. Lallai mu dage mu koma makaranta, mu kuma bi iyayenmu mu zauna lafiya, mu ɗauki kowa da muhimmanci da kirki, zama lafiya. Allah ka taimaki jihar mu, ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Alhamdulillah. Wannan shawara ta daga matasa.
To yayi kyau. Mun gode musamman da gudunmuwar da kuka ba mu, da fatan idan filin matasa ta sake neman ku za ku amsa gayyatar mu.
In Allah ya yarda.
Allah ya ba mu ikon zuwa.
Yayi kyau. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji kuma kun ga yadda ta kasance a hirar mu da Ibrahim da kuma Fatima. Matasa waɗanda suka yi amfani da dandalin sadarwa wajen amfanar kansu da kuma al'umma gabaki ɗaya. Da fatan za a yi amfani da shawarwarin da suka bayar don ganin cewa mutane sun yi amfani da dandalin sada zumunci wajen taimakawa al'umma gabaki ɗaya. To masu sauraronmu da kallonmu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Da kamun Allah ya sada mu a mako na gaba, ni Hafsat Usman nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa, a huta lafiya.